To mahaifinta kan gaskiya ban san inda yake ba.
Tun yaushe?
In Allah ya yarda mun shekara 10 gaskiya.
Tun tana karama kenan?
Tun tana karama.
Ba ku san inda yake ba?
Wallahi ba mu sani ba.
To Wa ka kula da ita har ta girma?
Mahaifina.
Kakanta kenan?
Eh, wurin su take.
To shi yanzu me yasa, me ya faru, ina yana ina?
Shi barayi na halbe shi.
Masu kallon mu, hakika labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce mu shigo domin a taimake ta. Wannan yarinya dukan dai shekarun ta ba za su wuce 10 ɗan wani abu kaɗan ba, wanda mahaifinta ya da shekara 10 a san inda yake ba. A kakanta shine ke kula da rayuwarta, kuma yanzu 'yan bindiga shi ma sun halbe shi, wanda ya kasance ga ta zo a tagayyare, wanda mahaifiyarta ta kawo ta a wannan ofis namu a ɗauke kusan kwance, ba ta iya ko tahiya saboda yanayin da take ciki, kuma babu halin kai ta asibiti. Yanzu haka nan da muke ciki ba kwana ta kai ba, amma kusan kullum haka rayuwarta take. Mun sani cewa da dama 'yan bidiyon al'ummar suke cikin wani yanayi, al'umma kun kan shigo ku taimake su. Wannan yarinya tana daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda suke cikin wani yanayi kuma suke neman ku al'umma ku taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan baiwar Allah yana so ya taimake ta, zai iya zuwa nan ofishin kuma raya da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, kai tsaye domin da ke Kambar Plaza, domin a haɗa shi da ita. Haka zalika, wanda ke son ƙarin bayani akan wannan yarinya zai iya kiran wannan lamba kamar haka: 08069807496, ko kuma lambar sakatare na Human Rights Defenders da ke cikin wannan bidiyo. Haka zalika, wanda ke da hali ko da naira ne da ke da domin tallafa a kan wannan yarinya asibiti, zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Taj Bank, mai lambobi kamar haka: 0007044330. Allah shi ba mu ikon taimaka mu wannan baiwar Allah. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita, ko in ce da mahaifiyarta, domin ita ba ta iya magana kamar yadda ya dace. Allah shi ba mu ikon taimakawa domin ceto wannan yarinya. Ya sunanki? Shekarunki nawa? Ina ki? Babanki ha? Ga idanunki sun yi ɗoruwa, me kika ji?
Ciwon kai na.
Tun yaushe kika fama da wannan matsalar? Eh? An kai ki asibiti? Me a sunanki?
Zara Usman.
Shekarunki nawa?
To, 30.
Ya kuke da wannan yarinya?
Ɗiyata ce.
Ga kikin zo da ita rungume, ko in ce mun isko kin zo mana da ita a ofis har ma kwanci. Me karamunta?
Ba ta da lafiya, tana fama da shawara.
Tun yaushe take fama da wannan matsala?
Gaskiya yanzu an yi sati 2 taso mata
da ta yi. To kun samu zuwa asibiti?
Wallahi ba mu je ba saboda ba hali.
Ina mahaifinta?
To mahaifinta kan gaskiya ban san inda yake ba.
Tun yaushe?
In Allah ya yarda mun shekara 10 gaskiya.
Tun tana karama kenan?
Tun tana karama.
Ba ku san inda yake ba?
Wallahi ba mu sani ba.
To Wa ka kula da ita har ta girma?
Mahaifina.
Kakanta kenan?
Eh, wurin su take.
To shi yanzu me yasa, me ya faru, ina yana ina?
Shi barayi na halbe shi, yanzu haka yana asibiti. To zarafin ya ƙare, shi ne muka zo nan a taimaka mana.
Gashi kamar yanzu na yanayi take ciki?
To ga dai ta nan ba ta cin komi, shi ne muka biɗar taimako.
Me ya hana ku kai ta asibiti?
Ba kuɗi. Mai tallafa mana ɗin ne kuma shi ma yanzu ta kan shi ya kai.
To Ina kuke a cikin garin Gusau?
Yana can. Muna nan bayan Mandina.
Bayan gidan Mandina a cikin garin Gusau, jihar Zamfara ko?
To wani kira zaki ga wanda ya ga wannan bidiyo ya hito ya taimaka muku domin samu a ceto wannan ya taki?
Ina kira da duk wanda ya gani ya taimaka mana fi sabilillahi.
Allah sa.
Sunana Comrade Hassan Haruna Kwarin Ganuwa.
A mai girma Hassan Haruna, ga wannan bayan Allah an kawo a ofishinku, kwanci an kawo ta, ya kuma ga al'amarinta, kuma ya za a kira ga al'umma na shigo domin a taimake ta?
To alhamdulillah, kamar dai da ka gani, takarda ce muka samu ga ta a rubuce akan abin da ya shahi a matsalar ita wannan yariya daga mutanen anguwarsu, a ganin cewar sun dan ba da tasu gudunmuwa na a kai ta asibiti, amma bakin abin da suka yi abin ya gagara. To sai suka yi tunanin cewa matsalar ta wuce su, amma akwai buƙatar su da fara wato su gabatar da wannan matsalar ta gaban mu. Shi yasa muka mu kuma muka yanke shawarar cewa to bari zan mu miƙa mutane waɗanda suka saba yi don Allah domin zan su shigo ciki su ba da tasu gudunmuwa domin samun mata lahiya. Don haka muna kira ga al'ummar duniya ko ina suke waɗanda suka ga bidiyo na wannan yariya da su taimaka su yi ma Allah su domin a ceci rayuwarta a duk inda suke. Wannan shine kiran da muka yi kamar yadda suka saba a koyaushe. To da Allah su taimaka domin a ceci a samu ga an cece ta an samu mata lafiya. Allah shi mana jagora, amin.
Lamba waya.
A namba waya 08131963457,